اليتيم فلا تقهر. وأما السائل فلا تنهر. وأما بنعمة ربك فحدث.
Sai ke to tunda haka ne, fa ammal yatima fala taqhar. Maraya, tunda ka san me ake kira maraici, idan ka ga wani marayan kar ka wannan kyare shi, kakarin jaye shi. Abin da ya kamata ka tattaro shi, ka taimaka mishi, ka kuma zama ya mishi gata, ka mishi ihsani, ka kyautata mishi domin rayuwar shi ta kyautata. Ka gani, wanda ya san abu shi ke maganin abu. Fa amma litim fala taqari, ya ce wa amma sa'ila, amma mai tambaya, fala tanahar, kar ka kyare shi. Galiban makaɗa da mawaƙa da wannan aya suke hujja, wai an ce wa amma sa'ila fala tanhar, ka a tsawaci mai roƙo. Ai ba dan iska da zo da kalangu da ƙarya ba. Asalin ma wannan sa'il da ake ni as-sa'ilu an shari'a, an wani hudud min hududillah, su ne asali. Duk da roƙon ma ba nan za ta shiga, amma shine ƙarshen baya. Ba za ka hake da wannan baka ce an halatta ma yin ƙiranci. Ba za ka hake da wannan baka ce an halatta ma yin kalangu. Ba za ka hake da wannan aka ce an halatta ma roƙon mutane. A'a, akwai roƙon da yake iya kamawa ka yi. Malamai sun yi bayanin shi, kuma an sha bayanin shi ko? Idan haka ta wuce a daina, amma bai zama sana'a. Duk mutumin da ya mai da roƙo sana'a shi, Allah ba zai ruwa mishi asiri ba, kuma ba zai wadata ba. An gane ko? Dan haka nan as-sa'il a nan abin da ake ni wanda ya tambaya akan wani ilimi na shari'a, to bayyana mishi ya zama wajibi ne. Wanda ya tambaya yana neman a taimake shi da wani abin da zai iya rufa mishi asiri, aka ga akwai alamu, to ana iya taimakon shi, duk ya shiga ciki. Falata da harkar ka tsawace shi. Domin me? Na ƙarshe cike cewa wa amma bi ni'imati rabbika fa haddis. Game da ni'imar da Allah ya maka, ka bayyana ta. Allah ya ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ni'ima, Allah ya umarce shi da ya bayyana ni'imar. Kaga ya bayyana duk abin da Allah ya bashi na ilimi da annabta da abin da ya mukamin shi a aljanna da mukamin shi ga yadda yake da komai, manzon Allah bai koye ba, dan mu sani mu ƙara imani. Sannan ko kai Allah ya baka wani abu na ni'ima, to ya bayyana, ka ci da kyau, ka sha da kyau, ka kyautata ma ƴan uwa, ka yi alkhairi. Wannan yana daga cikin bayyana ni'imar Allah in ta arziki ce. Yana daga cikin bayyana ni'imar Allah a ganta kana wannan wadatuwa da ita, kai ma kana ni'imtuwa da ita. Allah samu gane. In ilimi ne, a yi ma mutane bayani, a koya musu alwala da sallah, a koya musu ibada, a nuna musu yadda ake zaman lafiya. Allah ka taimake mu, Allah ka gafarta mana. Wannan shine ƙarshen sura, sai in Allah ya kai mu sati za mu tashi a sabuwar sura, suratul sharhi insha Allah. Daga ƙarshe za mu ci gaba da addu'a ga al'ummanmu da ƙasanmu da addininmu. Allah ba mu kariya. Ya Allah, muna roƙonka, muna tausayi sunan ka, sifofinka. Allah ka kare mu, Allah ka ci gaba da kare mu. Allah ka raba mu da sharrin masu sharri. Allah ka tona asirin duk waɗanda suke son wannan ƙasashe ko wannan ƙasa, ƙasashe namu su wargaje. Ba ma wanda wai ko nan Nijar, Mali, Burkina ba, a'a, hatta da irin makwabtanmu na arewacin Najeriya, duk wargajewa su wargajewa muce, wanda duk suke kamawa da kuɗinsu ko da dabarunsu ko da ikonsu ana kisan al'umma. Ubangiji Allah ka yi maganinsu, Allah ka kawo ƙarshen wannan ta'addanci nasu. Wanda aka sa ta'addancin, Allah ka musu ruwan bala'i. Wanda suke ɗaukar nauyinsu, Allah ka talautar da su, ka wulaƙanta su. Wanda za ka kashe, Allah ka kashe shi. Ya Ubangiji, wanda duk suke so a Afirka su dawo mana da mulkin mallaka, da su da masu mulkin mallaka, Allah ka gama su dukkan ruguza su, ka wargaza su. Allah ka tsine musu albarka, Allah ka ɗora musu baƙin talauci, Allah ka ɗora musu damuwar da ba za su iya warware ta ba. Ya Allah ka ɗora musu wahalar da ɗan adam bai daure mata kuma ta rabu da su ba. Ya Allah ka gama su da musibar da suke nema. Ya Allah, duniya dai kowa ya gani ya bayyana wannan ɗan abin da aka yi. Ku duba mutanen ƙasar Mali ne ake je aka je ana kashewa, sai mutane suke jin daɗin a kashe mutanen Malin don wai Turawan Faransa su dawo.
Su ci gaba da zama. Kenan wani yana nan a Mali ko yana nan a Niger, amma yana jin zahin dan me aka kori baturan Faransa. Gara kai a kashe ka, baturan Faransa ya zo ya ɗauki kuɗi ya kai ma ɗiyan shi, kai kuma da kai da ɗiyanka yunwa da talauci da kwalara su kashe. Mai irin wannan abin, in mai shiryuwa ne, Allah shirye shi. In ko ba mai shiryuwa ba ne, Allah muna tawassali da sunayenka da sifofinka, Allah ka tsine mishi albarka. Allah ɗora mishi bala'in da shi kaɗai ya san irin bala'in da yake ji. Ya Allah, ka wulaƙanta shi wulakancin da kowa sai ya san ya tozarta. Ya Allah, wannan ƙasashe namu muna da imani, muna da siƙa, muna da yaƙini, wallahi ba za su wargaje ba har abadan lallahi. Kar ku ɗauka cewa Allah zai cutar da har abada. Wannan wahala ko ta yau da kullun daman duniya haka take, za a ci gaba da fafatawa, wannan ya sha wuya, wannan ya ji daɗi, wannan ba abin mamaki ba ne. Amma har abada wulaƙantan mu gaba ɗayan mu mu koma kaskantattu, Allah ba zai bari ba. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. اللهم اهدنا فيمن هديت، وآتنا فيمن عافيت، وتولنا فيمن توليت، وبارك لنا من الخير فيما أعطيت، وقنا واصرف عنا شر ما قضيت، فإنك تقضي ربنا بالحق ولا يقضى عليك، إنه لا يذل من واليت ولا يعز من عاديت، تباركت ربنا وتعاليت، لا ملجأ ولا منجا منك إلا إليك، نستغفرك اللهم من جميع الذنوب والخطايا ونتوب إليك. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، ودمر أعداء الدين، وانصر عبادك الموحدين برحمتك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم آمنا في أوطاننا، وأصلح ولاة أمورنا في من خافك واتقاك واتبع رضاك رب العالمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، ودمر أعداء الدين، وانصر عبادك الموحدين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.